Sai ka ga an zo an rubuta ma patient magani, amma ba ma kuɗin da za a sai maganin. Patient ya kwashe kwana 3, 4, 5 a gado, babu maganin da kai nurse za ka yi administering a wannan lokacin.
A sakamakon irin jajircewansu, wata ƙungiya mai suna Limas Care Foundation, ƙungiyar da wasu daga cikin jajirtattun ma'aikatan kiwon lafiya suka ƙirƙira domin taimakawa da dama daga cikin marasa lafiyan da ba su da ƙarfi da kuma ɓangaren marasa lafiya marayu. Ƙungiyar dai na ɗaukan nauyin waɗannan marasa lafiya tun daga kan ba su magunguna da kuma kai su asibitoci don a kula da lafiyarsu. Ƙungiyar sun shirya wani gagarumin taro domin ƙaddamar da wannan ƙungiya. Ranar 23 na watan 11 shekara ta 2024, ƙungiyar ta shirya wannan taro a ɗakin taro na Arewa House. Mun garzaya babban ofishin wannan gidauniya na Limas Care Foundation da ke Jos Road cikin garin Kaduna, inda muka ji ta bakin wasu daga cikin membobin wannan ƙungiya.
Sunana Salima Alfa, ni memba ne a wannan ƙungiya. Gaskiya yana farin ciki, kuma ina roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ba mu iko mu ga wannan buri namu wanda muke so mu ga muna tallafa wa marasa lafiya da wanda ba su da shi, ya kasance burinmu ya cika. Kuma muna so insha Allahu ba iya nan ba, nationwide a san da mu. Tun muna yin shi a asibitoci, gidaje, kaɗan kaɗan. A duk sanda ka taimaka sai ka ji ana Allah ya sa muku albarka, kaɗan da wanda muke yi. To muna roƙon Allah ya ba mu iko mu yi wanda ya fi haka ma.
Sunana Hadiza Musa Imam, ina cikin members na Limas Care Foundation.
To memba, gashi an kai matakin da za ku kaddamar da wannan gidauniya taku. Menene kiranki ga al'umma?
To alhamdulillah, za mu fara cewa domin wannan gidauniya da mu kaɗai muke ta hada-hada a cikinta. Abin ya fara tun kaɗan-kaɗan, alhamdulillah gashi nan muna so ya kasance kowa da kowa masu san da zaman mu. Ina fatan kowa da kowa za su zo domin mu haɗu mu taimaka wa marasa lafiya. Domin ainihin wannan foundation ɗin mun yi ta ne saboda gajiyayyu da ba su da abin da za su taimaki kansu ta fannin lafiya. Wasu suna can a gida, wasu suna asibiti, amma ba su da abin da za su taimaki kansu da shi. To shi yasa muka ƙirƙiri wannan foundation ɗin, kuma muke so mu ƙaddamar da shi on 23rd of November. Domin kowa ya zo, kuma ƙofa a buɗe take, muna gayyatar kowa da kowa, kuma kowa zai iya kawo gudunmuwan shi, ba wai sai mu kaɗai 'yan members ɗin ba.
Aisha Musa Idris. Alhamdulillah, mun gode Allah da Allah ya kawo mu tun daga farko har zuwa yanzu, kuma muna roƙon Allah ya kai mu 23rd of November 2024. Za mu kaddamar da gidauniyar Limas Care Foundation. Ubangiji Allah ya ba mu ikon riƙe amana, don wannan amana ne. Ya ba kuma wanda za su taimaka mana ikon taimaka mana. Wayanda kuma ba su da shi, Ubangiji Allah ba mu ikon taimaka musu. Allah kuma ya ba kowa lafiya.
Sunana Zainab Muhammad. Babban burinmu shine idan aka kaddamar da wannan ƙungiya, ya kasance aikin da muke yi ya ƙara faɗaɗa, ya kasance ba Kaduna State ba gaba ɗaya, hatta Kaduna da maƙotaka, in short Nigeria gaba ɗaya, ya kasance an san da mu. Kuma sannan mutane, muna gayyatar mutane, ƙofa a buɗe take, kowa zai shigo ya kawo gudunmawan shi da addu'a da kuma menene insha.
To daga bisani mun ji ta bakin shugabar wannan gidauniya na Limas Care Foundation, musamman game da wannan gagarumin taro da suka shirya.
Sunana Halima Musa, kuma ni ce founder ɗin wannan gidauniya da ake kiranta da Limas Care Foundation. Abin dama mukan yi shi ne imu-imu. Ni dai nurse ce by profession, ina aiki da asibiti. Kuma yawancin waɗanda muke aiki da su a wannan gidauniya ɗin nurses ne. So abin da ya faru kafin na fara, muka fara wannan foundation ɗin, kaga tunda muna aiki a asibiti ne, za ka ga wani lokaci muna da patients a gado, zai zo ward round ya zo ya duba patient, sai ka ga an zo an rubuta ma patient magani, amma ba ma kuɗin da za a sai maganin. Patient ya kwashe kwana 3, 4, 5 a gado, babu maganin da kai nurse za ka yi administering a wannan lokacin. So abin gaskiya yana damun mu. Gwamnati tana iyakacin ƙoƙarinta, tana kawo magani, allurori kyauta, amma to da yake ai kaga al'umma ana da yawa, ba kowa ne yake samu ba. To mu dai imu imu mu nurses ɗin mukan ɗan yi dabarun da ya kamata mu yi saboda mu ga mun taimaka ma wa'innan mutanen da ba su da magani. To gaskiya daga gurin muka fara. To a gaskiya ƙungiyar nan bata daɗe ba.
Amma mun yi shekaru da dama muna taimaka ma marasa lafiya da a asibiti da kuma a gida. Gaskiya mun ɗan kwana biyu muna yi.
Kamar wani ɓangaren taimako
Magani, sannan da kamar in mutum bai da lafiya, mukan treating ɗin shi, mu sai mishi magani, mu ba su kyautan magani da dai sauransu.
Aikin da kuke ya taƙaita ga lafiya ne ko akwai faɗaɗa abun wurin taimaka ma al'umma da wasu abubuwan na daban-daban, musamman irin wannan lokacin da zaki je ki ga ana ma ƙananan yara fyaɗe? Za ku iya faɗaɗa abun zuwa nan gaba ko kuna ma hakan?
Eh, gaskiya ba wai mun tsaya kawai ga treatment ba ne. Muna yin advocacy, muna yin family planning, muna yin maternal care da dai sauransu. Ka san shi an ce lafiya yana da faɗi, kamar yadda ka ba da example da kamar yara ƙanana da ake ma fyaɗe. Kaga ai abin da lalura ne na community wannan. To amma kaga in haka ɗin ya faru, asibiti ake kawo su. Kaga maganan doctor ko nurse ya shigo cikin al'amuran. To duka dai irin wayannan ɓangaren muna ba da gudunmawa. A lokacin da muka so mu fara processing ɗin komai da komai, wanda ya ba mu taimako na farko a cikin wannan gidauniya shine Ambassador Alhaji Ahmad Nuhu Bamalli. Ƙofa a buɗe take da duk wanda yake so, in yana da niyyan shi ma ya taimaka ma al'umma irin yadda muke yi ɗin nan, the door is open. Za ka iya zuwa ka zo ka yi joining ɗinmu, babu damuwa. Kuma sannan in ana son ganin mu, muna nan Jos Road kan Ahmadu Bello Way, number K20 Jos Road by Ibadan Street. A nan ne office ɗinmu yake. Ba iya jihar Kaduna ba ne gaba ɗaya. Amma abin da ya sa ka ga muna yin shi yanzu a Kaduna, saboda a Kaduna muke, mu mutanen Kaduna ne. In za ka yi abu, kafin ka yi komai, kafin ya je nesa, sai ka fara da gida. Amma nan gaba insha Allah muna sa ran za mu yi shi ya wuce Kaduna, mu yi shi jihohi da yawa, su Kano ne, Katsina ne, Sokoto da dai sauransu.
A ƙarshe, menene kiranki ga al'umma ga wannan babban taro da za ku yi nan ba da daɗewa ba?
To, kirana ga al'umma shine wannan dai taimako yanzun gaskiya ƙarfinmu ya ƙare a wannan gaba da muke. Muna buƙatar taimakon al'umma da kuma taimakon gwamnati su kawo mana tallafi, da kuma ma duk wanda yake in shi nurse ne ko kuma shi doctor ne, shi ma muna buƙatar taimakon su, tunda abin yana da yawa, ba za mu iya yi mu kaɗai ba. Ranar 23 ga watan Nuwamba a Arewa House insha Allahu ƙarfe 10 na safe shine za mu yi wannan launching ɗin. Muna gayyatan kowa da kowa a kawo mana gudunmawa na zuwa addu'a da dai sauransu.
Da fatan za a garzayo wurin wannan gagarumin taro na ƙaddamar da wannan gidauniya na Limas Care Foundation a bisa jajircewansu da taimakon marayu da marasa ƙarfi. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.